السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Yau muna tare da mu da ku a kan maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wadda take tare da ku ni Ghaliya Rabi, tare da malamin mu zai iya gabatar muku da kansa.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala Rasulillahi amin sallallahu alaihi wasallam. Na farko, kamar yadda kuka sani, suna na Siddiq Ali, kuma a tare da ni akwai Ghaliya Rabi wadda take gabatar muku da kanta, kuma alhamdulillah ta'ala wadda nake aiki tare da ita, alhamdulillah ta'ala, akan yabon Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To Malam Siddiq, muna da tambayoyi yau akan maulidi.
Na'am.
Menene hukuncin maulidi? Yani a dinga yin kiɗa har safe ko ko a dinga yin haka gisosi ne Manzon Allah
sallallahu alaihi wasallam? To shi kan maulidi ai ba wanda zai ce bai da kyau, in dai mutum musulmi ne, sannan kuma a musulunci ma ɗan halal ne, kai ba ma ɗan halal ko ɗan haram in ma zai ce maulidi iya da kyau a addinin musulunci. Kai ba ma su ba, ko arna ma suna ganin kyan maulidi, sai dai zamana dan bai shafe su ba ne yankin ba za su iya yi ba, amma arne ma idan ana maulidi iya jin daɗin abu. Sai dai kuma wanda ba sa jin daɗi, kamar yadda zan gaya miki, dai makiya Manzan Allah na zahir da batin su ne idan ana yin maulidi za su ji ransu iya ɓaci sosai, suna ganin yani duniya gaba ɗaya ta shiga cikin matsala wadda bai kamata ba. To amma alhamdulillah ta'ala, maulidi na Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake da kyau, kuma kamar yadda na gaya miki a can baya, ba ilahirin mutanen duniya kaf har arnamu babu wanda za a ce ana maulidin aifuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji daɗin wannan maulidin na aifuwar Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, babu shi. Kamar yadda kika yi magana akan maulidi har safe ana yaban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yake da kyau, ko kuma ana magana akan sirar nabawiya kamar ta aifuwar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ko kuma ta misali yani abban Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Aliyu Abdullahi radiyallahu anhu a auren su tun farko, ko kuma da sauran yani maganganu haka dai akan Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko akan ƴaƴansa, ko akan matansa, ko akan ahli baiti, duka dai.
To Kallon kai sira ta fi a yi zanne a dinga yin sira kan Annabi ko a dinga kiɗa har safe, wanne ne ya fi?
abu ne wanda ke da kyau. Eh to, kowanne ya fi, amma dai mafi inganci wanda zaka waye jama'a su waye su gane, saboda mu yanzu alhamdulillah kamar a nan dai Sudan ɗin nan da muke ciki, a da sauran mu tukunna ba mu waye ba. Menene wayewa? Ka san ilimi daban kuma wayewa daban. Zaka zo ka samu mutum iya da ilimi sosai na shari'ar musulunci, amma dai kun ba waye ba ne. Zaka zo ka same shi, to wayayyen ya fi shi a ilimi, a komai ma wayayye ya fi mai ilimi. Shi kuma mai ilimi ana so ya zama kana da ilimi sosai, amma idan ya zama baka waye ba, sai ya zama iliminka ga ilimin amma dai babu wayewa. Shi kuma wayewa ita ce aulawiya a tare da mutum. La'annu me wayewar? Ka ilimta sosai, amma rashin wayewa ya sa ka dinga sa mutane cikin wasu maganganu haka. A yanzu dai kin yi magana akan wani yafi a ciki, kowanne yafi, amma dai wanda ke aula tare da wanda bai waye ba, a dinga gaya mai Annabi alaihi salatu wasalam aihuwar tun soyayyar Abdullahi abban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karramallahu wajhu, da Aminatu ita ma karramallahu wajha. Tun a wannan zamanin kuna ba mutane yara, dan saboda Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa allimu abna'akum salasa khisal. Na farko hubbi nabiyyikum, na biyu hubbi ahli baitihi, na uku qira'at alquran. To ba za ka iya saka mutum ya so Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ba tare da ya san Manzan Allah ba. Idan ya zama na iya san Annabi shi, ko kuma an ce hubbi nabiyyikum, na farko abin da za mu fara yi hubbi nabiyyikum. To hubbi nabiyyikum ɗin nan ya zan yi so Annabi? Ban san shi ba ne, ban san me ya samu ba, ban san Annabi a me yake ba, ban san Annabi a aka yi ba, ban san ya aka yi gwagwarmaya ba tun gablin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma, tun Abdullahi ya suka yi gwagwarmaya tare da munafukai da arna. Kai duk baka san wannan ba, ya za ka yi ka so Annabi? Dan kaji an ce Annabi ka ce sallallahu alaihi wasallam, kai baka san koma Annabi alaihi salatu wasallam.
San annabi ya sanin annabi a tare da kai ba zai yi ba. Menene zai
Ai malam, na kalli wannan daga minnin iyayensu ne.
Eh to, akwai haka yan minni iyaye ne, amma wasu iyayen su ba za su tsaya su gwada ma ƴaƴayensu ba a so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi alaihi salatu wasallam ya kamata a so shi so na haƙiƙa, ba so na ɓoye ba, wanda baka san abin da ya an ce dai annabi zaka ce sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama baka san komai akan shi ba. Wani abu ma zaka iya ta tafka shi dan ya ce wadda bata yi ba kwata kwata saboda rashin sanin sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma rashin sanin sa. Amma daga an ce masoyi annabi zaka ce eh, ga masoyi annabi ne. Kuma annabi alaihi salatu wasallam yake cewa, ko da yake cewa, wa ma atakum rasula fakhuzuhu wa ma nahakum fantahu. Sai zama abin da annabi ya ce ku yi, ku yi shi, wanda ya ce ku bar shi, ku hannu ku bar shi. Sai zama abai baɗe da wanda annabi alaihi salatu wasallam bai ce a yi ba kake yi, ko kuma bai hana, bai sa kai ka yi ba, ko kuma bai hana a yi ba kuma ake yi.
To malam, menene hukuncin mu akan masu son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Muna zanne a gurbi ɗaya kuma mun san komai kuma muke gaba, kuma mun san gaban nan ba ta da kyawu.
Eh to, ai shine nace magana ta ilimi na farko. Alhamdulillah ta'ala, ina da wani malami na a Suki yake, ana ce mai Sheikh Abubakar Usman, a Suki yake. Ubangiji Allah ya yarda da shi, da shi da yaran gidansa gaba ɗaya. A mun ta tafiya ziyara ne da wani malami ana ce mai Malam Alamin gunsa. Alhamdulillah ta'ala, muka kai mai ziyara. Alhamdulillah, malamin nan malami ne masha Allah, ba abin da za mu ce dai mu ce Allah ya saka mai da alkhairi. Mun taɓa tafiya ziyara gunsa, ya ciye mu, ya shaye mu, ya mana komai, alhamdulillah da ake so. Da za mu taso mu zo ma baya cewa ina almajirai wane da wane da wane, ku tashi ku je ku raka wane. A shi wannan malam baya haka. Abin da yake yi kawai sai da kansa zai tashi. Babban malami ne ba a Sudan, kowa ya san Malam Abubakar Usman suke, malami ne babba, amma da kansa zai taso ya tashi ya je ya raka. Kuma wallahi ko yaro ne ƙarami ya zo gunsa, kamar yadda na shaida na gani, shi Sheikh Abubakar Usman da kansa yake tashi ya sa takalmin sai ya je ya raka ka kuma ya komo. Wannan malami haka yake. To da muka je mu ce muna, ni abin da nake so in gaya muku, ku yi ilimi. Yaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya da kyau sosai, ba wanda isa ya ce muku yaban manzo Allah bai da kyau, amma abin da nake so da ku, ku yi ilimi kawai, ku je makaranta ku zauna ku yi ilimi. Saboda ni idan zauna ba ilimin sai zauna akwai matsala. Kamar yadda yake cewa yanzu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a gida ɗaya za ka zo ka samu akwai mutum kamar 10 wanda suke uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, amma za ka zo ka samu tsakaninsu ba jituwa. Wani in ya zo musu daga bara za su ɗauke shi ɗoka sosai, su riƙe shi riƙo, su ciye shi, su sha shi, su gwada mai soyayyar annabi, amma wa junansu za ka zo ka samu an yi shekara ɗaya, wani shekara 2, wani shekara 3 ana gaba a gidan. To kaga irin wannan bai kamata ba. Me san annabi za ka zo ka samu karim ne, karim ne, karim kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake. Za ka zo ka samu masoyi manzo Allah iya da karamci, zai girmama ƙarami, zai girmama babba, zai girmama uwa ko uba ko wani ma wanda yake son girmamawa. Kuma annabi alaihi salatu wasallam ya cewa mu girmama yara kankana wanda suke ƙanana ne a tare da mu, sannan kuma mu girmama manya, sannan kuma mu girmama warin mu. To ina wannan wasiya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take? Zaka zo ka samu uwa ɗaya uba ɗaya ana gaba a gidan, saboda wani abu in ya samu sai ka zo ka zaka ga ana ta gaba, ana ta mashaki.
To ai na kalli idan ƙanana suka yi shi daga manyan ya tashi, manya idan ba su yi ba ƙanana ba za su tashi su yi haka.
Eh to gaskiya haka ne kaliya, rashin karatu ne duka wallahi ke kawo da wannan aiki. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana gaba, yace gaba ba ta da kyau. Duk wanda za a yi gaba ko mene samu, kada ku daga sa ku yi gaba da za ta wuce fa salata layali.
To yanzu na kalli malam, fiyan masu yin gaba masu karatu su sun fi gaba.
Eh to ai akwai karatu da nake gaya miki, wai karatu daban, wayewa daban. Idan ka samu mutum ya yi karatu sosai amma ba waye bane, zaka zo ka samu kawai dai gashi nan dai kara zube ne, saboda shi bai sa abin da ake ciki ba. Zai iya gaya ma ce ma Allah ya ce haka, annabi ya ce haka, amma bai waye ba. Awal bai je yayi yawo ba. Karatun nan ma idan kai karatu ana so kake yawo dan ka san za ka zo ka samu wani agun yawon, za ka zo ka same shi iya neman abin da zai ce ma salamu alaikum, ka ce alaikum salam, ce malam da Allah ina neman abin da zan ci a bakina ne, daga safiri nake. Wani za ka zo ka sa ka ji ya ce ma iyayena sun rasu, na je gun neman kuɗi amma iyayena suka rasu, da suka rasu kuma daman ya job na zo ni gun aiki. To da na zo gun aiki ya zama na ba da abin da zan koma, kuma an aiko min an ce iyayena sun rasu, abin da zan koma gida ba na da. Nake so da Allah da Annabi ku dan taimaka min in samu abin da na koma gida. Sai ka gana ah munafiki ne, ta ne dai iskan nan ne, sai ba tsammanin ka ba yan gaba ne, sun rasa yadda za su yi sata, sun komo suna cewa su wai a taimaka musu da abin da za su yi. Da ka taimaka mai ka zo ka sami shi ya gun ya shisha, ya yi gun yan shaye-shaye, ya yi gun haka dai gun aikin banza. To kaga kuma ba haka bane, wani haka in ne amma kuma wani ba haka bane. To kaga Irin wannan ya kawo matsala a tare da al'umma Annabi alaihi salatu wasallam. Mu kuma mutane ne ruhuma, umma ce, al'umma ce wadda take da rahama, kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya fi kowa rahama. To al'umma ce mu masu rahamar da junanmu. Idan ya zamana wani abu zai same ka, ka je ka gaya ma wani, sai ya zamana ba zai iya zuwa ya hille ma na matsala ba, kaga aiki bai kyau. Mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, iya da kyau ya zamana mun san komai abin da muke yi, kuma muna taimaka ma yan uwa, muna taimaka ma junanmu. Akan mi? Akan takatuf. Ke tawa ce, ni naki ne, ina da abu ina so in yi shi, zan iya ga miki in ce kale ina da kaza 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 ina so in yi shi, sai mu dumma mu dama mu ɗaya, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, kawo kaza, kowa ya kawo. Idan aka kawo sai a ba wani a ce gashi, ko kana da suna, ko kana da aure, ko kana da wani abu dai haka dai wanda ya shafi rayuwa, zan iya baki, ke ma zaki iya bani, ya zamana akwai takatuf tsakaninmu. Amma ya zamana ni zan iya ba dan bara, amma in kale wani abu ya same ta, ta zo ta ce min za a yi kaza, ko kuma ta ce min ba, kawai na san za a yi kaza a gida, ni ba zan iya taimaka mata ba ta yi wani abun ba. Kaga, amma in wani ya tambaye ni a bara zan iya bashi. Kaga wannan aikin bai yi ba. Ba haka ake so ba. Masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suna da ƙaunar junansu sosai. Akwai wani bawan Allah ya taɓa kira ni a waya, ya ce min Malam Siddiq, na ce mai a Siddiq inda ya ce to matsala ta samu, aka ce a Najeriya su Asma'ilu Jagayya, su Hafiz Abdallah, su Auta ba sa jituwa tsakaninsu, suna ta faɗa, ana ta gwagwarmaya. Na ce mai wa ya gaya ma? Ya ce aji ne. Na ce mai to ai kaga kai yanzu baka san gun wanda ka je ba. Ya ce wala dai ji ne. Na ce mai to kaga irin wannan magana, kai matsayinka na mai sa annabi bai kamata ka irin wannan magana ba. To kin ga ya kale irin waɗannan maganganu wanda ba sa da kyau, ba sa so, baya da fa'ida. Don haka mu yanzu kamar a nan mu Sudan, kamar yadda nake gaya miki, ba mu waye ba tukunna bisa da sauran mu. Wa rashin wayewar mu ce take jefa mu cikin mashkiloli wanda suke ba mu san yadda za mu hille kanmu ba a ciki.
To malam, ai akwai malamai cikin gari wanda ba su ba ya saka su gaba ba.
To ai wayewa daban na ce miki, kuma ilimi daban. Malami iya zaune a gunsa, ai sai ka tambaye shi, kuma idan malami ya zo ya gaya ma magana, ai sai ka yarda da zancen da ya gaya masa, nan zaka iya
To kuma malam, menene hukuncin mai zagin malam, ya ce malamin nan kaza ne, malamin nan ba na ƙwarai ba ne?
Eh to wannan ai dama annabi ne ya zaga, ba malam ya zaga ba irin wannan. Dama da ai ba zai ji ciwo ba. Daman duk wanda ya ji ya zagin malami to da annabi yake alaihi salatu. Da aka ce al-ulama'u awrasul anbiya, malamai su ne suke warasar misali annabawa. To me warasar? Gado, suna gada su. To idan mai cin gadon ka ya zo ya faɗi magana, kamar ni ne da ke haka, sai zamana muna da gado tsakani, idan na mutu zaki ci gado na, ko idan kika mutu ke ni zan ci gadon ki. Sai zamana gadon nan da za a ɗauki wannan kuɗin, aka ɗauke shi aka baki, aka ce ƙale ga kuɗin. Kin ga ma'ana wannan kuɗin da guna yake, amma yanzu ya komo ya rahala gunki. Ba za a ce ai kuɗin nan ba ba naki ba ne, daman kuɗi ne na Siddiq Ali, dan ya mutu ne aka baki su, dan kina da gadansa, dan abbanki ne ko kuma dan wani ne haka wanda ya kamata ki gade shi, sai aka baki wannan kuɗin. Kin ga duk wanda ya ce haka ma ai shi mahaukaci ne. Kuma dole ne za a girmama ki saboda kuɗin ya riga kuma gunki. Wancan shi halar salahiyar ta ƙare, to shi salahiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita ba ta ƙarewa. To amma sai ya ce mana me? Al-ulama wa rasul anbiya, malamai su ne za su warase ni bayan na mutu, su ne za su warase. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa malamai a cikin al'ummata ka anbiya bani Isra'ila, kamar annabawa ne na bani Isra'ila. Malamai haka za su tashi a cikin al'ummata. To kaga dole ne kuma aka ce ma wannan al'umma ce ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko malamai ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, lalle ne zaka girmama su kuma ka ɗauka su. Saboda ni ba su in za ka girmama ba, annabin ne da ya ce a girmama su za ka girmama, shi za ka girmama, dan annabi za ka girmama. Ai kamar yadda ya ce mi ɗazu ne, wa ma atakum rasula fakhuzuhu, abinda annabi ya ce ku yi, ku riƙe shi riko sosai. Sai zamana ni nan gurin Annabi alaihi salatu wasallam ya ce mu girmama malamai, sai na zo ina tozarta su. Na bi zance annabi kenan.
Haka ne. To akwai wanda malamai suna faɗa musu cewa to ni malam bai yi ba kuma ni zai saka ni ne.
Ai to wannan ba ruwanka da wannan. Dama aka ce lalle ne kai ba dole ba ne kai ka yi aiki da abin da malam yake. Dan zaka idan ka ce ni zan yi aiki da abin da malam yake, na ji wannan malamin ya gaya ma, ya ce ma wannan abin ba shi da kyau, ka bar shi. Sai ka ga malami iyayi, sai ka koma gurin wancan malamin, sai ya ce ma wannan abun iya da kyau, ka yi shi. Kuma abun ma ya wasafa man da yake muna kiyamar laili tun daga magariba ta yi, bayan rana ta faɗi, duka kiyamar laili ne har rana ta fito.
Sunan shi qiyamul layl, duka dai dare ne, aiki ne saboda ba rana a wannan lokacin. Sai ya zamana nan gun ni na zo ni an tambaye ni, sai na ce to kaga zaka iya bayan sallar isha'i akwai nawafil ana yi adadi kaza, akwai aurat ana yi adadi kaza, akwai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana yi adadi kaza. Sai in gaya masu in ce ma lalle ne kuma kaga Annabi alaihi salatu wasallam ya ce ake yi. Kin gani? Sai na ce ma Annabi ne ya ce ake yin wannan abin, kuma har garin Allah ya waye ko kuma har alfijiri yake to idan alfijiri yake to sai ku tsaya sai ku yi sallah tare. Annabi alaihi salatu wasallam ya ce haka. Idan ka ce malami ya gaya min magana da na gaya ya gaya min ba zan yi aiki da ita ba, ko kuma zan yi aiki da ita kai tsaye, sai zauna wancan ya ce ma kada ka yi haka ba kyau, kuma wannan sai ya ce ma ka yi haka da kyau, wace magana kake gani zaka bi?
Wadda ya ce maka wacce ne da kyau.
Mai kyau zaka bi ko? To kuma ai ba za ka iya ba, saboda in aka ce ma ka dinga sallah har garin Allah ya waye alfijiri yake to zaka iya? Kuma kullum ake santa, kaga ba za ka iya.
Haka ne.
Idan ma ka ce za ka iya, ka cuci kanka ne, dan na san ba za ka iya ba. Sai ya ce ma to ai kuma shan giya nan haramun ce, kada ka yi. Mutum na iya cikin shan giya, iya shaye shaye, sha giya, sha waye, sha waye, sha waye, ba abin da baya yi. Sai malam ya zo ya ce mai kafiran, ya ce ya ka zo ka zo ka zauna, ya ce ma wannan shan giya da kake bai da kyau, kuma yanzu za ka daina. Kaga wannan aikin ba zai samu ba.
Haka ne.
Dan kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake, wannan ba zai samu ba. To haka wancan aurat din, idan ya ce ma aikin nan da kake kai zama wa kai wace ka zo duniya, ai Allah ne ya kaka ko Allah ya halicce ka kuma ya sa ka zo duniya ta sila wa an su mutanen ta iyaye ma'ana. To da ka zo duniya sai ka zauna, da ka zauna duniya ga ka zaune a cikinta, ka zo silar wa'ansu ne. Sai Allah Ubangiji wa ta'ala ce ban halicci mutum da aljani ba illa dan su yi min ibada na halicce su. Sai ka zo ka ce malam ina so a bani auren, sai malam ya ce ma ai in ka duba ga ma khalaqtu jinni wal insi illa liya'buduni, wannan magana ce Allah ne ya faɗe ta. To sai zama na kai nan gun ba za ka yi ba. Sai aka zo aka ce ma ka zo gun malam ya ce ma to wuridi za ka dinga salloli har garin Allah ya waye, kuma na baka ita kullum har rayuwarka ta ƙare.
Yanzu malam, menene hukuncin masu sunan abuna idan azumi ya zo ga sunan manya da su ba sa azumi, ko ga sunan su ba sa azumi, wasu ɗiyansu suna yi, ko za ka kalli mata da ita da mijinta, ita tana yin azumi shi baya yi, ko shi ya yi ita ba ta yi, kuma babu mai ce ma wani ya yi haka ko ya gyara?
Eh to wannan sakaci ne daga iyaye tun farko, tun farkon auren. A idan mutum zai yi aure iya so ka diba nasaba ne, sannan kuma yanzu ba ta nasaba ake ba, saboda lokacin ko da yaushe tafiya yake yi. Bayan ka duba iyayen nata ga iyaye ne iyayen kirki, sannan kuma za ka koma ka duba ka ga suwaye a tare da ita wanda suke a haka, sannan kuma za ka koma ka duba ga suwaye ita kanta yarinya kanta za ta da zan aura ya wani inta yake, sannan kuma shi kanshi wannan mutumin da za aura ya shi kansa yake. Saboda me zaki diba? Dan me zaki diba ga ya yake shi ma wancan ya yake? Saboda tarbiya.
To yanzu malam, ba kowa ne ke biɗar tarbiyyar ƴa mace ba ko ta ɗa namiji ba, wasu kowanne so yana yi wasu ya kharayu da wanda yake tare da shi.
Tarbiyyar 'ya'ya. Eh to wanda yake so ya haraju ka ai dama ai daman taba yan iska ne dama. Allah Ubangiji yake ce mana bi Allah Musa alaihi salam, ya Musa la tattabi al-hawa fa yudulluka an sabili. Kada ka bi son zuciya dan zai toshe ma bin shari na. To sai Nabi Allah Musa aka ce mai haka, to balle kai.
Kuma malam, menene Kuma malam, menene hukuncin abba ya san mutumin nan ba na ƙwarai ne ba, ya ɗauki yarinyar nan ya bata shi, kuma ita ba da ra'ayin kanta ba?
A to annabi
Ko ita ta san ita tana da karatu, muta'allima ce, kuma ta san mutumin nan baya yi, kuma abanta ya ɗauka ya bashi.
Eh to wannan yarinya ya zamana ita ba ta son mutum.
Dan baya da karatu ko baya da ilimi, baya da karatu kuma baya sallah kuma baya yin abun da Allah da manzon shi ya ce baya yi, to ita kuma tana yi. Kuma abanta ya ce dole he shi za ta aura.
Kuma shi abban ya san baya sallah.
Abban ya san baya yi.
A za ta iya bijirce ma iyayenta sosai a wannan, saboda mi? Saboda Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa ahadin da ya bar muna shine sallah. Ahadin da ya bar muna shine sallah. Ya zama kai baka sallah. Kuma ni wannan yarinya da zaka aura ta san kai baka sallah. Kuma halaya ka ba ta ƙwarai bace ba. Kuma abban yake so ya ɗauka ya bayar a haka in kuma kin gaya masa kin ce abba wannan mutumin baya sallah kuma ga shaidu, ko kuma dai kawai dai kara ba saka dai.
Haka bas.
Ita ta san baya yi, kuma abban ma ya san baya yi. Ya ce ni mutumin nan dan uwana ne, kuma ba zan iya rafa da mishi. Ya ce yana son ya annanta wani, ba zan iya ci mishi ba, na zan iya ba shi ba.
To ai yarinya za ta iya bijirewa kuwa. Ni
To ai an ce a bi maganar iyaye.
Yau amma ai Allah Ubangiji subhanahu wataala, a na ji daɗin wannan magana da ke kawo. Shi Ubangiji subhanahu wataala ba mutum ba ne, kuma iyaye ai mutane.
Haka ne.
Iyayenka mutane ne, shi kuma Allah ba mutum ba ne. Ko Annabi alaihi salatu salam ba za mu danganta shi da iyaye ba, balle Allah kai tsaye. Nan fa Allah ne ya ce idan mutum baya sallah to ya zama na kafiri ne. Mutum baya sallah ya zama na kafiri ne. Kuma Annabi alaihi salatu salam yake cewa ahadin da na bar muku tsakanin ni da ku ita ce sallah.
To malam, mene hukuncin mutum kai kana tare da shi, shi baya sallah, kuma wanda baya sallan nan kafiri ne, kuma an ce mutum baya cin abinci da wanda baya sallah. Kai kuma kai ba za ka iya ce mishi ni filan ba zan iya cin abinci tare da kai ba.
Eh, ai yawa, to ai dan haka nace miki daman karatu daban, wayewa daban. Akwai yanda za ka yi mutumin nan baya sallah kwata-kwata, amma sai zama na meye, kuma ka san baya sallah, kuma ka san halolin su duka ba na ƙwarai ba ne ba, amma kai kuma kana kwaɗayin menene ka dinga gwada mai halolinka na ƙwarai, kai matsayinka na mai son manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma kana son Allah subhanahu wataala, sai ka dinga nuna masa shari'a addinin musulunci iya da muhimmanci, kuma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna da muhimmanci, kuma masu ƙaunar Allah suna da muhimmanci, kuma addini nan kansa mai muhimmanci ne, baya walakanta ɗan adam.
To ai Wanda zai ce maka ni gaban ka ne, kuma ya za ka yi ka faɗa min Allah zan yi?
iya girmama su. Gaban ka yi?
Gaban nan me yake ya ce maka ni muta'allim ne, ni na fi ka, kai ba za ka faɗa min abin da zai saka ni aljanna ba ko abin da zai saka ni wuta ba. Mutane da yawa za su ce maka aljanna ta mai rabo ce.
Eh to, idan ta mai rabo ce ma, kuma kai sai ka san rabon naka a ina ke? Ba ka sani ba. Ni na ji aljanna ta mai rabo ce, to ita aljanna in ta mai rabo ce, misali in baka sallah ne, ko kuma misali baka azumi ne, ko kuma misali baka zakka ne, ko misali baka wani abu.
Ba ka yin ko ɗaya cikin wa'annan. Kuma idan aka ce maka yi, ya ce maka aljannan nan ta mai rabo ce.
Yawwa, to da ya ce ma aljanna ta mai rabo ce, sai ka ce da kai da Rasulullahi wa ya rabo?
Rasulullahi.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai ka ce Rasulullahi ya fi rabo ai ko? Ai ta mai rabo ce ko? Sai ka ce da kai da Rasulullahi wane ya fi rabo a cikinta? Wa za a ce?
Rasulullahi.
To kaga iya sallah. Babu wanda zai ce miki Annabi baya sallah. Babu wanda zai ce miki Annabi baya azumi. Babu wanda zai ce miki Annabi duk abin da Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala turo shi da shi ya katame wani abu daga ciki, baya yin wani abu, iya yin wani abu. Kuma in ta mai rabo ce, ka kusan ya fi ka rabo. To mai rabon ma yayi, balle kai da baka da rabon. Ai nan matsala take. Ni nan gun sai na duba na ga wannan mai rabo ne. Shi shine rabon ma. Rabon shine ita, shi rabon ma neman Annabi yake dan ya samu rabo. Shi iya sallar, iya azumin, iya komai. Kai da baka san a inda kake ba, sai ka dai san aljanna ta mai rabo ce. To mai rabon gashi can yi, kai kuma da baka da rabo baka san rabon ba tabbas yake ba. Ko kuma ka san lalle ne kai ɗan aljanna ne.
La la.
To da baka san kai ɗan aljanna ba ne, shi wannan wancan da ya san shi ɗan aljanna ne, ba ma ɗan aljanna ba, shi yake ba da aljanna tun daga nan duniya. Sannan bayan wannan ya ba da aljanna tun daga nan duniya, shi ita aljanna kanta kwaɗayi take ta samu Annabi. Ita aljanna kanta kwaɗayi take ta samu Annabi alaihi salatu salam. Kai nan kana neman Allah ya baka aljanna. Ita kuma aljanna tana neman Allah bani Rasulullahi. Ka duba gani. To wanda yake ita aljanna tana neman Annabi alaihi salatu salam, shi iya sallar, iya azumi. To kai kuma da kake neman aljanna kuma ka bar sallah kuma ka ce ta mai rabo ce?
A to malam, menene hukuncin wanda kamar misali na ɗauki da gurbin ka abu kaza haka, kuma ka ce min he na dabbara maka shi? A wancan kan misali na ɗauki shawalin hatsi da gurbin ka, kuma ka ce min sana ta lafo in baka shi biyu ko uku. Menene hukuncin haka? Kuma ni a lokacin na shuka ni ban samu ba. Ɗayan da ka bani ma ni ban samu gadirin shi ba, na samu aƙalla minin shi.
To shi wannan dama an yi kuskure ai tun daga farko. Wannan ai shine ake ce ma kuɗin ruwa. Ka karɓa ne baka da tabbas. Sai ya karɓi shawwali ɗaya, sai aka ce ma bayan a wata 3 ko wata 4 za ka kawo mene shawwali uku. Sai ka yarda ka karɓa.
Akan za ka ba da shawali uku, kai kuma ɗaya ka karɓa, za ka kawo shawali uku da ɗayanka da uku suka tashi nawa kenan?
Huɗu.
Suka tashi huɗu. Kai ai kai ka zalunci kanka ma, kai in ka kula ka zalunci kanka.
To kuma malam, wajen shari'a menene hukunci?
Hukunci ga ai wannan ya ci riba ne, ita ce riba, kuɗin ruwa ne wannan dama ai. Kai da annabi kuma ya hana a ci wannan kuɗin, kuma ya hana a yi wannan. Da kai da ka bayar da wanda ya karɓa, dukan ku kun shiga cikin masifa. Duka an shiga cikin masifa, la'annu kai ka karɓa, shi kuma wancan ya bayar, kuma annabi ya hana. Kamar mai karɓar rashuwa ne, aka ce arrashi wal murtashi finnar, da wanda ya bayar da wanda yake karɓa dukansu 'yan wuta ne.
To malam, akwai wanda ka ce mishi haka ne ya ce maka fi hala haka daruri haka, koko kamar misali haka mustashfa mutum gare ka baya da lafiya, kuma an ce ba a saka maka ciki, dole ne sai ka ba da rashuwa hatta za a sa maka shi?
A'a, ba dole ba, ba dole ba ne. Idan ka zo ka shi kansa masu karɓar rashuwa ai sun san irin wanda suke karɓa a gunsu. Sai ya zamana nan gun menene za a karɓa, sai ka zo sai aka tsayar da kai a bawaba, aka ce ma tsaya a nan, sai ka tsaya, sai aka ce ma sai ka bayar kaza sannan ka shiga, ko ba shi ba kike cewa?
Eh.
Eh, to ai akwai wani abu ana ce mai kuɗin taskira kenan.
Ba shi ba. Wanda in ka shiga can wajen mugabala, khalas kana so ka gaba da diktor. Ya ce maka mutumin nan, kamar misali mutumin nan gaban ka yake. Kuma ta'aban ne, shi kuma ɗayan ba ta'aban ba ne, bai ce ya ba shi kuɗin rashuwa ya shiga gaban wanda yake mara lafiya.
Wannan an saba ma addinin musulunci, amma kuma akwai wani abu, kai badal ka je gun wancan ka ce ba kuɗi, ka ba shi kuɗi, gwanda ka zo mu wannan ka ce malam aiwa wallahi ni yaro na kawo ko mace na kawo ko ɗan ɗana na kawo, baya da lafiya, kaga da halar shi take, amma ina so ka bani izini, kai ne gabana, amma ina so ka bani izini karamci, kai min karamci dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kai min karamci ka bar ni in shiga gaban ka dan ban sani yaron nan ba ko yanzu ko yanzu yankin ya mutu. Ina so ka bani wannan dama. Idan wancan ya baka dama kaga shikenan, kaga baka yi rashuwa ba. Idan kuma bai baka dama ba kai haƙuri, yankin haka shine mafi alkhairi a tare da kai. Ina jin haka ina ko ya zai gani ki?
Haka ne.